Algatu malam, wannan wata ya ce wata musifa ce ta shigo al'umma, yake neman hukuncin shari'a a kai kuma a yi jan hankali cewa mata ba sa son su haihu da kansu, sai dai su je a yi musu CS a cire ɗan. To me matsayin wannan a shari'a?
Ta assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Allah ya sauke, Allah ya sauke, Allah ya sauke. Akwai abu sirri ne na Ubangiji subhanahu wataala a cikin wannan. Kun ga abin da yake samun mata yanzu da rigingimu da ake kidnapping ɗinsu, akwai wannan a ciki. Tun da suka yi masa haka, bari ya sallada musu wulakanci. Ba kuma kowa ne ya san Allah haka yake ba. Ina faɗa ne don su san akwai saƙo. Wannan yana da cin abin da Allah ya ɗora musu wannan musifa. Sakandanta suke suna ganin ba komai daɗi, sun samu kuɗi. Allah subhanahu wataala ga hanyar da yake so ɗan adam ya zo duniya, suka ce ba za su bi ba. In ka ga bai zo ta nan ba sai larura, amma haka kurin a mai da ita zama ita ce hanya ba daidai ba ne wannan. Sannan abin da take gudu sai ya zo, sai ya zo. Eh, tsufa ne sai ya zo, sai an ganta an ce wance ce kuwa, sai ita ce, a ce Allahu akbar, duniya haka ce za ta faru. Amma idan tana son ta kata tsufa, ta je a cire mata ɗan. A kuma akwai shawara da zan bata guda ɗaya. Kowace mace ce ta kafe duniya, dare da rana su daina zuwa, to za ta zauna yadda take. Amma wadda ba za ta yi wannan ba, to za ta zama tarihi. Sannan kuma duniya wato ba aljanna ba ce, ana da akwai hattara a ciki. Yanzu abin da ya samu Siriya, kaga yadda suka yi matan Siriya da ɗanta ko ya su ɗauki hanya tun daga Siriya suka keta ƙasar, suka shiga Turkiya, suka keta ta, suka shiga ƙasashen Europe daban daban daban, sai suka keta ƙasa biyar, sannan suka shiga Germany. Nan ne mafaka. Irin wahalar da suka sha, wata ba mijin ya mutu, ba ɗan, ba ɗan uwa, ta ita sai ƙananan yara. Waɗansu a hanya duk masu human trafficking sun sai da su. Wata kuma ya ce ba zai kai ta ba sai ta yadda ta ba shi kanta, kullum yana biyan buƙata zai kai ta inda take so, sai ta haƙura. Tafiya irin wannan, ka keta ƙasa da ƙasa, ka dinga fita daga farkon boda sai ka kai ƙure wa ka shiga wata ƙasa biyar, ai bala'i ne. To irin wannan tsage-tsagen da suke, in irin wannan ta same su, ba za su iya wannan tafiyar ba. Ba sa kawo haka ko ɗaya. So da haka akwai buƙatar hattara. Ba a ce da su zunubi ba ne, sun yi zunubi a gurin Allah ko sun yi laifi, ba a ce ba, amma dai akwai abin lura, kuma Ubangiji baya son haka. Mai mana cikin bala'o'in da ake ciki a ƙasar akwai wannan, kuma sani ne ba su ba. Shine Allah ya kiyaye mu. Yanzu in ka je ka ce ko mutum ya je gurin boka, Allah ya sauwaƙe, ana ɗan jin zazzaɓi zazzaɓi ko na ciwon kai, sai ya ce zauna ina zuwa, sai ya ɗauko algo, sai ya rubutu, sai ya ɗauko wani galan ya tsaye ruwa, daman ya sako ta saiwa ta itace, duk wanda ya sha ta sai ya amai, sai ya ɗauko ruwan ta sai ya wanke ba ka sha, kana sha sai amai ce, sai ka tashi tsaye. To haka ake yanzu ma. In likita ne, in ka je kuɗi za a biya shi, zai samu kuɗin sa da kuɗin biyan haraji da abubuwa duka. Amma lokacin da abin zai samu mutum ya lalace, ba ruwansa shi, ba ruwansa. Yau bai fi mako 5 ba, a cikin limaman Madina akwai wanda ya huɗu ba akan likitanci. Ya magana sosai, ya ce abin da likitanci yake tafiya yau ya saba rahamar da Annabi alaihi salam zo da ita wajen kare ɗan adam. Ce likita ya firgita ka in ba kai kaza ba kaza ne, kuma ya san ƙarya yake dan ka bashi kuɗi.
Shi ce tir da dukiyar da aka tara ta hanyar firgita ɗan adam a karɓi kuɗi a hannunsa. Huɗu ba yi mai ƙarfi, duk ku sami wannan huɗu ba ku ji inda yi. Bai da jama'a sa ya faɗi wannan, ya ce abin da ake ciki ba mai kyau ba ne. In akwai magani wani kamfani ya yi, in ana so a yaɗa shi a tallata shi, sai likita ya dinga rubuta abubuwa. Ya san akwai maganin 10,000, wancan na 60,000 ne shi zai rubuta, ya ce ban da wannan. In ya je na da kamasho a ciki. Ya ce duk wanda ya haka ya cuci wannan profession ɗin, ilimin da yake da shi ya ci amanarsa. Don Ubangiji ya ce a amince da shi a bi shi don ya ba shi kyautar ilimin. Amma garkuwa ake so ya zama ga mutane, ba ya amfani da wani ya tara abin duniya ba. In yi likita ya riga mata ya dinga saka dinga casi, wannan ya rage nasa, shi zai game da Allah. Kwanakin wata ran na zaune a rediyo, ba sai na ji ba irin wannan abin da ake can ya sunansu, wani shiri da suke wanda yake samun bala'i ya samu mutum da kansa ya zo ya faɗa. Na? To sunansa kenan ko? Haka ga shi ma haka yi, shi ko aikinsa zub da ciki. Da an samu ciki ko na budurwa ko na bazawara ko na mata aure, sai ya zo ya zubar. Yana jin daɗi ya buɗe asibiti, yana yi yana yi, ciran nan wajen ƙarfe 9 na safe sai aka ce ana sallama, sai ce ta samu. Ya fito da sauri yana zuwa sai aka ce shi ne, aka ka takarda warrant a kama shi, ka sa masa ankwa, ya zubar da cikin wata mijinta bai sani bai ce bai yadda ba. Kaka kaga gaga sai ga shi a kurkuku shekara 2. Ya ce da ya fito daga kurkuku sai ya gamu da wani irin makar na Ubangiji subhanahu ta'ala, kawai sai ji matarsa yadda ka san dodo ta tashi ta gudu, ‘ya'yansa suka dare ba za su iya zama da shi ba. Daga nan sai zama da duk abokansa kowa ya gudu, in ya zo zauna ba wanda zai zo gurinsa. Ya ce yadda mamaki, yana yin haka sai ji wani ƙaiƙayi a hannu, yana motsa sai baki kankace jiki ya abin nan, yana zuwa bela suka ce kuturta ce gaba ɗaya ta rufe shi. To sai da ya zo ya faɗa ya ce to ga abin da ya kuma ga abin da Allah ya masa ya biyo bayansa. Ha gani? Yana cikin sunnar Allah waccan da na faɗa ɗazu, akwai sunnarsa kuma in kai arziki kai alheri to ba zai tozarta ka ba. La yudi'u ajral muhsinina, amma kuma la yuslihu amalal mufsidina. Wannan haka yake, duk wanda ya bata ba zai goyi da bansa ko ba daɗe ko ba jima sai ya tozarta shi. Ya rage na mutane, sunnar Allah ce, lan tajid li sunnatillahi tabdila. Wannan abin da zan iya cewa kenan, kowa ya gyara ya sani, kowa bata ya sani, mata ya rage nasu, ya rage nasu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.